Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya isa ƙasar Senegal, inda yake halartar bikin rantsar da zababben shugaban ƙasar Macky Sall. Shugaba Buhari, a matsayinsa na jagoran ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka na Yamma, shine babban bako a wajen taron, wanda ya samu halartar shugabannin ƙasashen Afirka da dama. Daga cikin muhimmiyar tawagar shugaba Buhari akwai gwamnonin jihohin Kaduna, Nasarawa da kuma Bauchi, da ministan harkokin wajen Najeriya, da mai baiwa shugaban ƙasar shawara a harkar tsaro, da wasu manyan jami'ai. Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya Muhammad bin Salman, wanda shine ministan tsaro kuma jagoran ministoci, ya jagoranci zaman majalisar ƙasa kan harkokin siyasa da na tsaro a taron da ya gudana a birnin Al-Khubar. A yayin zaman an tattauna kan lamura daban-daban da suka shafi siyasa da tsaron ƙasa, tare da nazarin ci gaban da ake samu a cikin su. Hakanan zaman ya taɓo halin da ake ciki a yankin Gabas ta Tsakiya, tare da ɗaukar matakai da suka dace da bayar da shawarwari. Wata cibiya ta duniya mai wayar da kai da kuma ilmantarwa kan musulunci, ICICE, ta gabatar da taimakon kulawa da kuma bayar da magani kyauta ga mutane sama da 400 a ƙaramar hukumar Tafa da ke jihar Neja a tarayyar Najeriya. Dr. Amina Kumaliya ita ce shugabar ɓangaren likitocin ƙungiyar, ta ce makasudin wannan aikin agaji da suka gabatar shine yawaitar matsalar cututtukan da suka shafi idanu a yankin. Dr. Amina ta ce binciken da suka yi ya nuna akwai ɗimbin jama'a da ke fama da cutukan zazzaɓin cizon sauro da ciwon suga da kuma hawan jini, waɗanda cibiyar ta baiwa magani akalla sun kai mutane 800, tare da yi musu gwaje-gwaje da kuma ba su shawarwari daban-daban. Ƙungiyar ta yi kira ga gwamnatin jihar Neja da ta dage wurin kai ɗauki ga irin waɗannan yankuna masu fuskantar ƙalubale na lafiya, saboda yawancinsu marasa abin hannunsu ne da ba za su iya samun kulawa ba a asibitocin kuɗi. Hukumar kula da lafiyar abinci da magunguna a Najeriya, NAFDAC, ta gargaɗi masu harkar sayar da magunguna da sauran jama'a cewa an sami ɓullar wani magani na amai da gudawa mai suna Dukoral Oral na bogi a ƙasar Bangladesh, wanda ake fargabar ya iya isowa kasuwannin Najeriya. Hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da tuni ta gabatar da bincike kan maganin na bogi 8,000, inda ta yi kashedi ga jama'a kan wannan barazana. Shi da maganin Dukoral Oral daga ƙasar Sweden ake sana'anta na asalin sa, mai ɗauke da rubutun Valneva Sweden AB. A nata ɓangaren, hukumar NAFDAC ta ce ta tsararra bincike don ganin ba a yi fasakorin wannan magani na bogi ba zuwa Najeriya. Yayin da matatar mai ta rukunin kamfanin Dangote ke shirin fara aiki ga dangane, ana sa rai kamfanin zai riƙa fitar da gangan mai 650,000 a kullum, kamar yadda kamfanin zai riƙa haƙar litan mai miliyan 6.4. Daraktan kamfanin Devakumar Edwin shine ya bayyana haka. Ya ƙara da cewa kamfanin zai riƙa fitar da sauran albarkatun ɗanyen mai da suka shafi kalanzir da diesel da gas zuwa kasuwannin gida da kuma na waje, lamarin da zai bunƙasa tattalin arzikin Najeriya ya kuma rage yawan wahalhalu da matsalolin da ake fama da su a Najeriya kan mai, kamar yadda hakan zai samar da ayyuka ga ɗimbin 'yan Najeriya.